ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na'am, shafi na nawa kenan? Yawwa. Layi na biyu da wa fi hadis Ibn Abbas inda Abi Dawud qala sallallahu alaihi wa sallam: fa idza arada Allahu an yaqdiya baina khalqihi, idan Allah ya so za ya yi hukunci tsakanin halittarsa, nada munadin, to sai mai kira i kira, za a yi kira kamar kiran suna, sai a ce aina sayyidina Muhammadu wa ummatuhu, ina shugaba Muhammadu da al'ummarsa. To a nan da ya duniya kowa ya san mahimmancin idan ka zo layi mutum 100 sai a ce zo ka shiga farko, za ka ji daɗi a ranka ko ba za ka ji ba? To duk dan karrama manzan Allah haka ne. Mu ne na ƙarshe a wajen zuwa, kuma mu ne na farko a wajen yi wa hisabi. Sabaqana bihi fil hashar man kana qablana wa min ajabin an yasbiqa al-gadu lil amsi. Inji mai ishiriniya ya ce da albarkan manzan Allah duk waɗanda suka riga mu zuwa duniya sai mun riga su kuma a ranar gobe alkiyama. Sai ce to kaga ai yana daga abin mamaki, jiya ta riga gobe, gobe ta riga jiya zuwa. A ƙa'ida wacce ce za ta fara zuwa, sannan sai wace? A sai yau ko? Daga yau kuma sai yaushe? To ya aka yi gobe ta riga jiya zuwa? Sai a filin kiyama za a yi haka. Ai duk wasu al'ummatan da ba jiya ba ne su, mu kuma mu ne me? Ba mu ne yau ba da kuma yaushe da gobe. To amma idan an zo filin alkiyama sai an fara kiran goben sannan za a kira jiyan ku, saboda albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wata tuba'uni ummati, manzo Allah ya ce sai al'ummata su dinga bina gurran muhajjalina, suna masu fararen sofani, min asar duhur, daga gurbin alwala. Wannan alwala da kake kullum ka wanke fuskarka, ka wanke hannunka, ka wanke ina ne, ka wanke ina ne, to ranar kiyama za ka ga amfanin wannan. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa nahnu al-akhiruna al-awwaluna, mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko. Wa awwalu man yuhasabu, mu za a fara wa hisabi. Fatufriju lana al-umam an dariqina, sai a ce da al'ummatai ku buɗa wa al'umman manzan Allah za su wuce. Wa taqulu al-umamu, sai al'ummatai su ce kadat hadhihi al-ummatu an takuna anbiya an kulluha. Sai sauran al'ummatai su dinga cewa gaskiya wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, wannan ai su kansu ma sai a ce kowa ma annabi ne a cikinsu, saboda ganin kwarjininsu da mukaminsu. A to ai gwargwadon matsayin sarki ba gwargwadon matsayin bawa ba gwargwadon matsayin ubangidansa ba. Eh, gwargwadon bawa. A buɗa malam Abba zai zauna. Yawa, buɗa.
Ya ɗauke yaron nan, a ɗauke yaron nan, a danan ma, a danan a zauna, a danan, a nan zauna, a nan za su. To sai su ce wa'annan al'ummar ta annabi, sai ka cewa kowa ma annabi ne a cikinsu? To baiwa ce ta Allah. Abin da ya sa muka zama haka saboda ubangidanmu shugaba Muhammadu. Yadda ka ga matsayin bawa, to gwargwadon matsayin wannan bawan, to gwargwadon matsayin sarki, gwargwadon matsayin bawansa. Ko? Gwargwadon matsayin sarki, gwargwadon matsayin bawansa. Haka ne. Yanzu za ka ga wani zai iya baka a yanzu, zai iya baka naira miliyan 100. Ko ba haka ba? Zai iya baka gida ƙato, zai iya baka ƙatuwar mota, zai iya baka jari a yanzu, zai iya kai ka maka, kuma yaron wani ne shi. Ko ba haka ba? Da wani ya buga ma waya a guje zai tashi tafi. Ko? To shi wancan wani waye shi? Eh? Akwai a nan abin mamaki yake ko? Nan abin mamaki. To haka ne. To yanzu mu darajar duk da muka samu saboda shugaba ne, saboda manzan Allah ne. Duk darajar da aka samu, billahi lazi, in dai ba saboda annabi ba ne ba za a ba da ita ba. Yanzu alal misali, ɗazun da muke magana da wani sharifi, sai ya faɗan wata magana, ya ga sawabar wannan magana kan hakika wannan magana ta yi daidai. Kaga ana cewa idan mutum ya mutu ranar Juma'a, ai ya samu sa'a ko? Ko ba haka ba ne? Idan mutum ya mutu ina mai ciwon ciki, ba ya shahada ba? Idan mutum ya samu jama'a da yawa suka zo jana'izarsa, ya samu rahama Allah. Ko ba haka ba ne? To wannan duk kaga darajoji ne, amma dukkaninsu sun jingina ne da wata martaba da in ba wannan martaba babu ita. Yanzu in bai imani da annabi ba, ko kyanda ce ta kashe shi, ina ruwan Allah da wani? Eh? Ba ruwan Allah. Ko ya mutu yana ciwon ciki, ina ruwan Allah da shi? Wutar da zai shiga, ko ba ka ba? Ko ya mutu ran Juma'a amma bai yadda da manzan Allah ba, ina ruwan me mutuwar Juma'ar, ina ruwan Allah da shi? To haka ne. Sai an bi annabi ne sauran martabobi suke aiki. Idan ba a bi shugaba ba, duk wata martaba, duk wani matsayi da ka sani ba zai amfani ba. Sai an yadda da annabi, an so shi, to sannan ne Allah yake izinar sauran dukkanin wasu fada'ilu da waɗansu martabobi da waɗansu darajoji, to sannan mutum zai same su. Amma mutum bai san manzon Allah ba, me Allah zai yi da shi? To saboda haka duka wannan martabobi da muka samu saboda shugaba ne. Allah ba mu albarkarsa. To sannan sai aka ce, wa zakara al-hafizu Abu Nu'aym an Ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala: man qada li akhihi al-mu'mini hajatan kuntu waqifan inda mizanihi fa in rajaha wa illa shafa'atu lahu. Kaji wata magana malam. Shugaba ya ce duk mutumin da ya biya wa ɗan uwansa wata buƙata, wata buƙata ta taso ɗan uwanka, sai ka ɗauki alheri ka bashi, ka biya masa buƙatar nan. Gidansa ba abinci, sai ka bashi ya je ya ci abinci. Ba shi da ko sisi, ka ɗauka ka bashi. Sahibu shari'ati sai ya ce kuntu waƙifan inda mizanihi. Ya ce to ya jira ni ranar alkiyama, in an kira shi za a yi mar hisabi, to a saurara zan zo gaban ma'aunin nasa.
Idan fa'in rajaha, idan ma'aunin ya cika ya yi daidai shikenan. Wa illa, manzo Allah ya ce idan ma'aunin bai cika ba, shafa'atu lahu, sai in ce a zubar da takardun, ni na cece shi. La haula wala quwwata illa billah. Abba mala. To shine sirrin maliki yawmiddin ai. Yasa duk mutumin da Allah ya masa baiwa da yin alheri, wannan ya tsira, wannan ya tsira, ya albarkantu. Kuma dama jiya na faɗa na ce waɗannan asma'u na Ubangiji tajalli ne, duk tajalliyatu ne. Kaga sunayen nan guda 100 ba ɗaya, to ka cire Allahu, to za ka ga sunayen an watsa su a cikin bayi. Masa tajalli da almuhaiminu, shi ɗan sandan ciki ne. Yanzu muna nan muna karatu, yana ta ɗaukar report, ba mu sani ba ko ina zai kai, ba mu san inda zai kai ba. Shi almuhaiminu kenan, mai shaida aikin bayi ta inda baka san ana shaida taka ba. Wani annafi'u ne, aikinsa ya amfani wani kur, shine kullum da sunan shi zai zauna ya amfanar da wannan, ya amfanar da wannan, i taimakawa wannan, i taimakawa wannan. Kowa shi in yana guri shi kenan. Shine a unguwa a kafa kwamiti, shine a zo a kafa kwamitin iyayen yara, shine a yi kaza, a gina makaranta, shi annafi'u kenan. Da an ya zama baya nan sai kaga ana samun matsaloli. Aikin annafi'u kenan. Wani kuma da adaru, mai cuta, yana dawowa sai a fara wani fa ya dawo, kakka ba ƙofar ka a kulle a buɗe. Tajalli ne ai, duk tajalliyatu ne mala, dan dai a gane sirrin Allah. Wani alganiyu ne, da zarar ana tunan an haddace ranar da zai zo ma, saboda in ya zo za ka samu danshi a jikinka, zai taimaka ma. To haka ne malam, kowa da irin abin da aka ɗora masa malam. To haka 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 za ka dinga gani, duka Allah ne ke tajalli. To wani Allah ya yi shi mai taimako, to wa'inda Allah yi su da taimakon nan, Allah ya taimake su, Allah ya girmama su. Wallahi ka ji shugaba ya ce ka faranta wa ɗan uwanka. Manzo Allah ya ce to ranar kiyama ka jira ni a wajen ma'auni, zan zo in duba in ga ma'auninka ya cika ka wuce shi kenan. In bai cika ba sai in ce a bar aikin na ni na cece ka gaba ɗaya ma, kar a yi ma ma'aunin komai. Wannan ba sai shugaba ba, wannan annabi Allah ka ba mu albarkarsa. Allahu akbar. Wa fi hadisi Abi Hurairata anhu sallallahu alaihi wasallam, wa yudrabu siratu, manzo Allah ya ce za a girka siradi baina zaharani jahannama, tsaka akan doron wutar jahannama. Fa akunu ana wa ummati awwala man yajuzu alaihi. Manzo Allah ya ce ni ne da al'umma ta za mu fara tsallake shi. Wala yatakallamu yawma izin illa rusulu. A wannan rana duk wanda kaga ya buɗe baki yana magana to manzo ne na Allah. Wa da'awar rusul yawma izin, addu'an manzanni a wannan lokaci ya su dinga cewa Allahumma sallim sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar. Wa fi jahannama kalalibu misal shauki sa'adani, akwai maruruwa a cikin jahannama yadda ka san wato ƙaya ta bishiyar sa'adanu. Misali ne aka yi, tunda kaji Allah ya ce wannan wuta narun hamiya, Malam, bai an sa mata sasari ba, an ɗaɗɗaure ta. Gaira annahu la ya'lamu qadar izamiha illa Allah ta'ala, sai dai girmanta da faɗinta banda Allah ba wanda ya san shi. Fata kaɗafin nasa, wannan wuta za ta dinga fauce mutane bi'a amalihim, da ayyukansu. Faminhum man yubaqu bi amalihi, daga cikinsu akwai wanda za a hallakar da shi da aikin nasa. Wa minhum man yukhardalu, a cikinsu akwai wanda za a tika shi da ƙasa, a faɗar da shi a wutar jahannaman. Summa yanju, daga baya kuma sai kuma ya tsira. Rawahul Bukhari. Amma dai ina daɗi a ce an tumurmusa mutum a wutar jahannama. Malam, yanzu ko a murhun mai shayi aka ce za a zira ɗan yatsanka, ba ka shiga uku ba? Wuta bala'i ce fa. Shehu Ibrahim yana addu'a yana a jirni minan nirani. Eh, ya Allah ka tseratar da mu gabarin wuta. Ma biya daqatul liru'yati nirani. Ba ni da ikon ganin wutar jahannama. Fajismi ya qad wahan. Jikina ya rauni. Ganin wuta dan adam ba zai iya ba wallahi. To abun tsoron kuma gata akan wutar jahannama take. Ici saraɗin. Nisan kuma banda mahalicci ba wanda ya san nisan ƙasa. Kuma a haka mutane za su wuce. Amma shugaban talikai ya ce wani saboda ƙarfin nurani yadda ya je da ita lahira, idan aka ce ya tsallake saraɗi, yadda ka san kalbarki walƙiya, minti nawa walƙiya take yi ta koma, to kaman haka zai wuce, kaman haka zai tsallake wannan tafiya ko ta shekara dubu nawa ce. Saboda nuru ake magana malam, maganar nuru ake, hasken annabi. Da kaji Ubangiji yana caccanja sunayen nan, ya ce subhanallazi asra bi abdihi, ba manzo Allah ba ne. Wata ran ya ce wa annahu lamma qama abdullahi, ba manzo Allah ba ne wannan. Wata ran ya ce ya ayyuhal muddassir, ai kaga shugaba ne. Wata rana ya ce kuma laqad ja'akum rasulun, kaga rasulu ɗin nan manzon Allah ne fa. To kuma wata ran ya ce qad ja'akum rasuluna, shi ma kaga ai da rasulu da rasuluna ai da bambanci, wannan da ƙari a ciki, wannan babu, shi ma akwai ma'anarsa. Sannan gundaran kaji kuma yana cewa qad ja'akum minallahi nurun, kaga nuru ɗin nan babban magana ce. Yanzu misali, ba a kwanan nan wannan yaƙi ya ɓarke tsakanin rundunar Allah da rundunar shaiɗan ba? Eh? Wa yake ranar da manzan Allah zai je Badar, za ka iya kwatanta ƙarfin da shugaba ita ho da shi na sahabi 300 da ƙarfin da su Abu Jahil suka taho da shi na rundunar kafirai mayaƙa mutum 1000? Eh? A yau kayan masifar da Amerika ta tanada na lafiya ne, wanda kayan ƙare dangi ne da ita na hallakar da duniya marra ba ɗaya ba ba biyu ba. A zahiri haka idan kana kallon abin sai ka ga ba za a iya cin nasara kan Amerika ba. Eh, ko ba ka bane? Amma shi bambancin lamarin annabi da na wani kenan. Yanzu sai da luju da aikin da izo yayi a duniya, wannan abun ba da ainihin lissafi na irin abin da ɗan adam yake lissafawa ba, da shi sahibu shari'ati ya karya ƙashin bayan kafirci a duniya ba. Ya karya ƙashin bayan kafirci bisa ga haƙiƙa da ƙarfin wannan nuraniyar wacce Allah ya bashi.
Yanzu ba da nuru aka karya rundunar Badar ba? Eh? Ba da ƙarfin kuwa mala'ikiya aka karya wannan, ita ma ƙarfin mala'ikun Allah ya ce ba su ba ne, ƙarfinsa ne. Saboda haka al'umman musulmi su amince da Allah. Ina da sisar Yahudawa su yi ƙoƙari wannan nuraniyar nurun nan da ake iya karya ƙarfin kafirci da shi, ba su tashi za su yi mana bala'i ba sai sun tabbatar ƙoƙarinsu a duniya an dusashe wannan nuraniyar ta manzo Allah daga zuciyar mutane, an nesanta su daga ganin sirrinsa na haƙiƙa. To daga nan za su fara wa mutane cewa sun san ba su isa komai ba. Isa abin da yake matuƙa gaya a yau jama'a duka mu koma rumfan manzan Allah mu fake a nan ta hanyar koyi da shi, ta hanyar ɗaukaka ambatansa, ta hanyar ɗabi'antuwa da ɗabi'o'insa, ta hanyar gyaruwa da maslahar da izo mana da ita a duniya. Idan ba haka ba, wallahi tallahi ba za a iya da kafiran nan ba. Akwai wani daman Allah yana nufin zai haka, to da wannan sirrin yake yi. To su kansu Yahudu da magoya bayan su Turawa sun san akwai wannan ƙarfin da ya fi ƙarfinsu. Yanzu akwai wani sharifi da ya gaya mu lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsine. To a unguwar yake, tsakaninsu da gidan Mai Tatsinan ba nisa. To sai ke ba ni kissar abin da ya faru lokacin da wannan musiba ta taso. Bayan da shi wannan mutum ya tasamma zai wannan aiki mummuna, to da fa maƙotansa ya soma fa malam. Maƙotansa na dama da hagu, manyan bayin Allah, makarantan Ƙur'ani, salihan bayi, sa aka kakkama su, aka karkashe su. To a cikin maƙotan akwai wani sharifi, jikan manzo Allah ne, shi ma an kama shi. Da suka kama shi, sai suka danne shi, aka ɗauko wuƙa aka yi masa yankan rago. To a inda abin mamakin yake, wannan jinin maimakon an yanka abu jini ya kwarara ƙasa, jininsa sai sama idan gayi kawai. Ɗigo ɗaya tak jininsa bai ɗiga ƙasa ba. Malam, a wannan daren aka hallaka wannan mutumin. Daga nan shaukarsa take ƙasa har yau. Har yau ake mantawa da shi a duniya daga sanda ya kashe wannan bawan Allah. To saboda haka a yanzu ‘yan uwa, kun ga tun abu ana faɗa mana shi daga nesa-nesa. Manzo Allah yana cewa ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Akwai ran da in mun gama karatun Ashifa, shehin aka miƙo masa lasifika, wallahi kan ya soma magana ma ya fashe da kuka. Ce wai jama'a, kuna kallon abin da Allah ya nuna mun ko nake gani? Kuna kallon abin da yake dosowa? Ya sha faɗa wannan. Ba duk wanda isa ba zuwa karatun Ashafan nan a zamanin rayuwar Shehu Ali Harazimi ya ji wa'annan kalamai. Ya ce ga fa abu nan yana dosowa. To yau dan Allah ka duba ka gani. Yau duk inda masu la ilaha illallah suke, yau shine hankalinsu ba kwance yake ba. Jiya ina kallo a intanet an sako da yara ƙanana da mata da dattijai, wasu sun ɗebo awakinsu ko biyu ko uku, sun daga Bauchi sun nufi shiga wannan garin Gombe. Mala a ƙafafa, maganar abin hawa ma babu, suna tafe.
Wasu yunwa ta hallakar da su. Da Allah wannan al'amari. To yau ba mu da muke ma allazi wahidin ba, haka kuma ƙasashen duk da suke na masu la ilaha illallah. Da haka yau ba mu da lokacin yin wasa jama'a, in dai gaskiya za a bi. Musulmi a yau ba shi da lokacin zama ya dinga gibar ɗan uwansa. A yau ba wannan lokacin, ko a jiya ma babu, balle yau. Yau musulmi yau ya kamata kowa ya shigala da kansa, kowa ya dukufa a ƙofar Allah. Mu kai ƙarar halin da muke ciki, mu kai ƙarar halin da muke cikinsa a yau. Duniya ta ɗau zafi, al'amura sun dugunzuma, abu ya kai tsororuwarsa yau. Saboda haka kuma alkawarin Allah ne, abubuwa ne na Allah da duk ya faɗa ƙur'ani. Waɗannan kafirai na duniya ba fa da wasa suke yi ba. Da ka kai da ya kamata kai lamarinka babu wasa, yau abin ya akasu. Mu wasa muke yi, mu ba da gaske muke yi ba. In dai za a ce yau kawai ɗabi'in mu musulmi wai jifa ya tsallake kanka, kai in ya wuce kanka baka san ma me za a yi ba, ya faɗa kan kowa. Saboda haka lallai kira ga dukkan ɗaukacin al'umma, mu dukufa a ƙofan annabi, mu jingina da shi. In an jingina da shi, Allah ya gaya mana yadda al'amari zai kasance. Lan yadurrukum illa azan, ba su iya da mu ba in dai mun fake da annabi, in dai mun kama lamarinsa, koyarwarsa ta zama riganmu da wandonmu, ita ce gabanmu da bayanmu, to kafiri ba zai mana komai ba. Wa fi hadisi Huzaifa, ya zo cikin hadisin Huzaifa inda Muslim, wa nabiyukum qa'imun ala sirat, shugaba ya ce ni ma ina nan akan siradi, ya ƙulu ina cewa ya rabbi sallim sallim, Allah ka tseratar da su, Allah ka tseratar da su. Wa fi hadisin akhrajahu Ibn al-Jawzi, a wani hadisi kuma da Ibn al-Jawzi ya fitar, fa iza asafa siratu bi ummati Muhammadin, idan wato shi wannan siradi ya karkata da al'ummar shugaba, na ɗau sai ka ji suna kira wa Muhammada. Haka za a dinga duduba kenan a filin, haka za a dinga cewa idan kama suna jin alamun da ƙyar za su wuce, to abin da za su dinga cewa wa Muhammada, nuduba kenan. Fa yubadiru alaihi salatu wassalam min shiddati ishfaqihi alaihim, idan shugaba yana jin kiran nasu sai i gaggawa. Wa Jibrilu akhizun bi hujratihi, Jibril yana tattare masa mayafin tafiyarsa, ine masa hidima. Fayunadi rafi'an sautahu, sai shugaba ya daga muryarsa yana cewa ya rabbi ummati ummati, al'ummata al'ummata, la as'aluka al-yawma nafsi, Allah yau bana roƙonka kaina, wala Fadima tabnati, ba ina zancen sai wayannan ai tseratattu ne waɗannan wanda aka saukar da inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Ai ran nan ba ta kansu suke yi ba, ta waɗansu suke yi a ran nan. Wal mala'ikatu qiyamun, mala'iku suna tsaye an yamini sirat wa yasarihi, dama da hagu.
Yunadawna, suna cewa, suna kira, suna ɗaga murya, suna cewa ya rabbi sallim sallim. Wa qad azumatil ahwalu, a ran nan tsarmakatai, jam'in tsoro kenan, tsoro yayi yawa. Yanzu dai mafi ban tsoron ma mutum ya hau siraɗi, eh, mutum ya hau siraɗi, ƙafar bene fa mai ɗan tsaho wani fa baya iya hawa, eh, sai ya ce wallahi juwa yake ji. Rijiyar nan wani baya iya leƙawa, ya ji kamar zai dirga da kansa. To ballantana mutum ya gano inda ba iyaka, eh, tsoro ne wannan, ranar tsoro ce. To Allah ka amintar da mu. Washtaddatil aujal, tsoro dai wajalu kenan. To shi ma tsoro ya girmama. Wal usatu yasaqaduna an yamini wa an shimali, masu sabo suna ta fadawa dama da hagu. Wazabaniyatu yatalaqawnahum bisalasili, sannan zabaniyawa suna cafarsu, suna ɗaura musu sasari, suna ƙara wurga su baya. To a ƙyala mutum ma da faɗawan mamana. To kaji kuma sai zabaniyawa sun kama mutum sun ɗaura masa ukumi sai su wurga shi. Wa yunadunahum, sai su dinga kiransu, amma nuhitum an kasabil auzari, wai ba a hana ku laftar zunubi ba? Amma unzirtum kullal inzar, wai ba a yi muku gargaɗi ba? Amma ja a kuma nabiyul mukutaru, wai kamilu zati bai zo ba har kuka samu taɓewa kuka zo nan. Yanzu shugaban ya bayyana kuma dan taɓewa kuma ka tafi jahannama. Allah ya kiyaye mu. To lalle ko mutum zai tafi jahannama idan mutum ya yi wasa da annabin, yake ganin kamar mutum ne shi kamar kowa. Shi ba mutum ne kamar kowa ba, alayhi salatu wassalam. Allah ya bambanta shi da bayi, ya bambanta shi, ya bambanta shi, ya nuna matsayinsa ba iyaka. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, ce daraja annabi ba ta da iyaka. Ce to yanzu wannan me kake so ka ce kenan, in ji waɗansu. Ya ce a Allah ne faɗa ai, shi ne ya ce warafa a ba'adahum darajatin. Wannan annabi kenan. Allah ya ce wannan jama'a ta manzanni na ɗaukaka shashinsu a kan shashi, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Annabi Musa ya fi wasu da yawa daga cikin manzanni, saboda yana cikin ulul azumi minar rusuli. To manzo Allah yake cewa waɗansu mun fifita su akan waɗansu. Sai Allah ba ya ce a ciki ma minhum man kallama Allah, a cikinsu akwai wanda yi magana da Allah. Waye yi magana da Allah? Ba nan Musa ba. To Allah kaji ya buga misali da shi, ya ce wa rafa'a ba'dahum, a cikinsu akwai wasu kuma ya ɗaga martabarsu. Ta me? Annabi Musa ba an ce ta magana da Allah ba? To shi na shugaba sai aka ce darajatin, wasu darajoji bila adadin kawai aka ɗaga shi. Ta ina aka ɗaukaka shi ba a faɗa ba, kawai Allah ya ce darajoji ne ga sunan ba iyaka. To yanzu me laifin Busiri dan ya ce fa inna fadlar rasulillahi laysa lahu haddun? Daraja annabi ba ta da iyaka, matsayin annabi sai Allah. Amma a yi a sannu sannu, tunda abin idan an tashi lamarin ba iya nan ya tike ba, za a je matuƙa a gani. To alhamdulillah, alhamdulillah, za a je a gawaye sayyidul wujudi. Warawal Qurtubi an Abdullahi ibn Salamin idza kana yawmul qiyamati jama'a Allahu al-anbiya nabiyyan nabiyyan wa ummatan ummatan. Yawwa, Allah zai tara jama'a Annabawa annabawa, kowane annabi annabi, al'umma al'umma. Wa yudrabul jusuru, sai a zo a shimfiɗa gada ala jahannama, akan wutar jahannamu. Allah sa ba za mu ganta ba. Allah ka raba mu da ganin wuta. Wa yunada, sai a dinga cewa aina Ahmadu. To ai shine alƙiblar duba. Eh, kowa kuma ya san akwai wannan abun ko? Yanzu misali a taron filin idi ranar ƙaramar sallah ko babbar sallah, a filin idi an taru, ka ce wai mai unguwa kake nema? Ran nan mahallin neman sa ne a nan? Wa ake gani a ran nan? Allahu akbar. Kowa ya tsaya, ba jiran mai unguwa yake ba. Eh, mai unguwan ma yauce ta gabansa bai san waye ba. Kai ko hakimi ba shi ake son gani ba a ran nan. A ran nan rana ce da in an taho kowa ina jira sarki ya wuce shi ma ya tafiyarsa. Ba shi ne mihrabu na wannan rana ba? To filin kiyama manzan Allah ne da wannan. Sidi Muhammadu. Ba kai ba, annabawa ma ne ma suke su gan shi a ran nan. Malam, haka duk zai sha wannan wahala ta duniya, ya ɗaura cikinsa, ije kogon Hira, i hijira, ije Badar, ije Tabuka, ije Uhudu, ai masa rotse a kansa, abubuwa iri-iri. Sai an masa sakamako. Sai kaga sakamakon annabi. Sakamakonsa ya fi na kowa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama shi malam. Sai a ce wa ummatuhu fa yaqumu rasulullahi, sai manzon Allah sai ya tashi. Saboda a wannan ranar duk wani abu da zai ƙara kamba ambatan annabi sai Allah ya fito da shi. Tunda za a yi kira idan an taru ɗin nan, kafin a ce komai, bayan an yi fasalu ɗin nan, za a fara hisabi, sai mai kira za a yi wata ansa kowa malam. Ke duk wanda sunansa Muhammadu ya tafi bakin aljanna ya tsaya. Shi a yau ba za a yi makomai ba. Sunanka Muhammadu, ran nan ka sha. Wallahi tsallakewa za ka yi. Allah ya ce duk mai wannan sunan kada a takura shi a ran nan. Ya tafi ƙofa aljanna ya jira zuwan manzo Allah. Ke kowa duk mai suna Muhammadu ya tashi. To kaga wannan karamci ne. In ka haifi ɗanka ka sa mai suna Muhammadu. Sa masa suna Muhammadu. Sunan nan zai amfani. Shi zai mara amfani, kai ma zai ma amfani. Ai ni ko ai dole sai na tashi ni ma. An ce ko duk mai suna Muhammadu ya tashi. Shehu Ibrahim ya ce wa Muhammad rani far rasulu zamiru. To ta za in zauna? Tashi zan yi. Ƙwarai ba ku wanda zai ce in dawo in zauna. Duk za mu ci albarkar shugaba ma. Za mu ci albarka annabi. Shi fa Allah ya yi shi ne, Allah ne faɗa wa ma arsalnaka illa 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 rahmatan lil alamin. Da na aiko ka dan ka zama tudun dafawar bayi ne. Shi yasa da itan bai da mu ce ya zabbu kai da mu an yanka shi fa ina zaune a halararsa da mu sai itashi tsaye isi jada a gaban annabi. Yace labbaika wasa adaika ya zaina man wafal kiyama. Ke na ansa maka, ina kirari, ina gaishe ka ya wanda kai ne tudun dafawa duk wanda zai je fagen alkiyama. Haka manzo Allah yake. Ai sharafinsa za a nuna a ran nan, martabarsa za a nuna. Ƙwarai shugaba ba wasa ba mala. Allah ba mu albarkacinsa. Allah ba mu albarkan manzo Allah. A yi salati ga shugaba.
Na'am. Na'am. Barka da zuwa. Alaikum salam. Na'am. Na'am. A ɗan matso, a ɗan matso da yake bana ji. Na'am. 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 Haka yake. Allahu akbar. Haka ne. Ƙwarai kuwa. To za a yi bayani gobe insha Allah. Za a yi bayani gobe in Allah yadda. Allah ba mu dacewa. A yi salati ga shugaba. To alhamdulillah, yau ga mun samu tasharifi na zuwan Shehu Malam Abba, Shehu Malam Abba na Shehu Malam Isa, wanda duka na sha yin jawabi cewa Shehu Malam Abba malaminmu ne. Ƙwarai, yana daga cikin waɗanda a yanzu suka rage mana daga cikin malumanmu mubasharatan, wanda da ƙoƙarinsu ne da baiwar da suka yi mana lokacin tasowarmu tun koya baƙi, suka haƙura da wahalhalu, suka koya mana baƙaƙe, suka koya mana karatun islamiyya, kuma tun wannan zamanin muke tare har zuwa yanzu. Kuma kaga saboda tarbiyya da aka samu ta tsarkin zuciya, sai ka ga a guraren karatuttukanmu ya su shiga su zauna, saboda wannan mujahada da nafsu babu ita. To shine in za ka yi karatu, ka yi karatu a gurin mutanen Allah. To alhamdulillah, yau ma gashi ya kawo mana ziyara, ya kawo mana ziyara wannan makaranta tasu ce. Duk wannan karatuttukan ma yana daga wato ta'asisinsa shi Malam Abba, dan shi ne farkon mutumin ma da ije ike gaya wa Shehu Ali Harazimi ga fa abin da ya kamata a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma Shehu Ali Harazimi a matsayin da yake ganin shi Malam Abba ɗansa ne na ruhi, to kai tsaye ake zartar da duk har makarantar mu wannan ɗin nan duk Malam Abba ne ya gaya wa shehi cewa lokaci yayi yanzu da za a sa a dinga karatuttukan nan, ana yin kaza, ana yin kaza. To yanzu in ba wanda ya samu tsarkin zuciya ba, ta ina haka za ta yi? Kuma abin ya gamu da shi ma shi shehun namu, lokacin da aka ce za a yi karatun a Shifa, na ce da shehi, yanzu ka ce ni zan yi karatun nan bayan ga waɗanda kai ne ka tsuguna ka haife su, ‘ya'yanka na cikinka? Ya ce ai lamarin ba haka yake ba, lamarin na Allah ne. To yanzu ban da walittaka me zai saka yaka? To kaga wannan su ne hasaki na annabi kenan. Wannan nuru ɗin da kuka ji ina ana faɗa, to in babu shi ba za ka iya haka ba, ba za ka iya ba. To haka ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan ga mai sunan shehi, sun zauna da shehi, shehi ya yi masa izini ya ce idan muna karatu an kaga wata kalmar na fassara ta ba daidai ba, nema izini ka gyara ta. Gashi kuma yanzu kaga muna zaune tare da shi. Ka wannan lamarin Allah ke shine da haka al'amari yake miƙewa, ba da jin riƙa da jin kaza da jin kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, wa ba malam ba inda mutum zai shi. Shi sa Allah baya son mai girman kai, saboda wato in duk sanda na shiga jirgin sama An na leƙo ƙasa na ga mutane kamar gero in jirgin ya kusa saukowa. Shi ma fa sai an kusa saukowa a daidai wajejen, ya sunan unguwar can ma, Kurna, wacce kana zaune ga jirgi ɗingime mai a samanka. To sai ya zo daidai nan fa, in ka leƙo za ka ga kamar dawa Allah ya zuba a ƙasa. Wai mutane ne suke tafiya, ko kiyashi ne ko ƙwaro, ba su kai girman tururuwa ba. To wai a haka kake girman kan, ina zaka? Mala, yadda ka san kiyashi ya kaɗan adam yake an ka shiga jirgin sama, ce ka gan su can mala, amma kuma a nan a sararin Ubangiji suke. Duniyan ma saboda su aka yi ta. In ka leƙo ka ga kaman kwalin buskin ne aka jajjera, wai gidajen mutane ne a ciki. A nan ake ta wahala shekara da shekaru ma ana gina wani gidan kwalin, baka abin nan ba. Saboda ɗan adam, Allah ya ce wa khuliqal insanu dha'ifan, ɗan adam akwai rauni. To shi sa ba yadda ɗan adam zai dace da sirrin Allah a duniya irin ya ɗabi'antu da halayen manzo Allah, kuma ya dinga jin annabi a zuciyarsa. Daga nan ba zai dinga girman kai ba. To wayannan bayan Allah, Allah saka musu da alheri. Da za a ba Malam Abba ya mana addu'a, mai sunan shehi shi ma ya cika mana da addu'a. Allah ya saka musu da alheri. Masha Allah. Ya tofa wani abu kuma sannan sai a
To wala Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara buɗi. Hakika shi ya riƙe ni ɗa ƙwarai da gaske. Kamar yadda mahaifina yake abokinsa, haka aka gansu. Kuma bayan shi mahaifinmu ya koma ga Allah, duk abin da ake yi tsakanin hira aboki da aboki, to sai shi ya ajiye ni a wannan muhallin. Idan an tashi an idar da sallar isha, nakan shiga wajen shi in zauna. To wani lokacin ma sai kowa ya fita, ni da shi muke zancen har ma abin da haramun ne in faɗe shi. Har yanzu akwai abubuwan da bai kamata in faɗa ba, wanda shi ni hirarsu ce tare da ni da shi. Yake cewa, "Malam, ban na son a ringa min ashafa a nan gidan." Ya ce, "To ai ya waje ba a ringa yin ashafa shi." Ya ce, "To za a yi. To amma fa," ce, "to ga yara duk sun taso, yanzu ya kamata a ba su. Ga Malam Ibrahim ai zai iya." Ce, "To shi kenan, zai yi. To yanzu ya za a yi? Ai rana da azumin nan nake son a fara." Ce, "To shi ya gaya min za a fara ranar." Malam Ibrahim ya fito, ni na fara ja masa ashafa a ranar da aka fara. Ya ce, "A ya ka?" Na ce, "Za haka za a yi fa. A za a ya gani shaka fara." Aka yi bismillah, na fara ja masa. To yanzu ga yadda ashafa ta zama yau. Ga inda Allah ya kai ashafa yau. Ni na fara ja masa ashafa. Ga shi yana zaune. Yana jin nauyin zai karatu a gaba na ce, "A ba zancen nauyi. Zancen annabi ba a jin nauyi za a yi shi." To ga shi yau ashafa ta kai inda ta kai. To alhamdulillah, wannan zami shukura Allah, haka yake lamarinsa. Za ka iya haifa ɗa ya zama kuma shine malaminka. Da Allah yana yin wannan. To ga Malam Ibrahim, alhamdulillah, dakta ne yanzu shi na ilimi, dakta ne na ilimi. To alhamdulillah dai makarantar tamu kamar da faɗa haka yake, kuma tana nan dai muna tare da ƙananan yara har yau, muna tarbiyyar su har gobe. Muna wannan aikin, alhamdulillah. Allah saka wa kowa da alkhairi. Salatul Fati. Kuma abu na gaba, a ranar da aka fara karatun a shafi ta zawiya, washe gari na to da niyyar zan ci gaba da jan, sai Sharu wannan wanda ya rasu, Sharu a shafa, sai na tarar da shi da Malam Ibrahim suna yi. Na ce, "Ah, har an mun juyin mulki." To ba da haka ba wallahi da har yanzu ni zan ci gaba da jan a shafar. To kuma sai zama an samu wanda kuma yara ga sun zo suna ci gaba da yi. To alhamdulillah, to gashi dai abu yana ta yiwuwa, yana ta yadda ake so, Allah ya bayar. Kuma duk inda zai zaka samu kyawun zuciya da jazaba a cikin ruhi, to alhamdulillah in ka zauna wajen ashafa zaka samu wannan. Kullum zaka ji shauƙin annabi yana ƙaruwa. To shine riba karatun, shine riba karatun. To alhamdulillah, Allah ya ƙara mana wannan, Allah ya ƙara mana wannan muhabba. Salatul Fati. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Fati wa antum. Kuma.
Kowa ya huluri da bukatunsa ma da salatul fati. Allah ka lamunce mana albarka wannan littafai da muke karantawa, albarkar shugaban mu sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغنى أبواب الشر والتأثير. اللهم بارك لنا في صناعتنا وتجارتنا وزراعتنا وذرياتنا. اللهم بارك لنا في كل شيء أعطيتنا. اللهم واكفنا الهم بكل ما شئت. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر من نصر المسلمين. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. To ga ɗan uwana Malam Aliyu, to ni ya zama ni kamar baba ne a wajensa. To ga shi, cika mana malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullahi al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. To Allah ya saka da alkhairi. Ai an gama da abin da za a faɗa, musamman dajiyan nan da Malam Abba yayi. To ai an gama komai. Sai dai mu ta daɗa yi wa wannan makaranta addu'a. Allah ya ƙara mata albarka. Ni kuma Malam Ibrahim, Allah ya ƙara masa jan kwana. Allah ya sa ya daɗe a duniya. Muna amfanuwa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. Wanda ya fi a cikin al'umma, wanda ya fi amfanarwa. To saboda haka yana daga cikin waɗannan. Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma abu da zan cika shi ne maganar shi Malam Isa, baban Malam Abba. Shehu ya sha gaya min, ya ce duk garin nan ba shi da amini irin Malam Isa. Kai, Shehu ya taɓa gaya min, ya ce tun ana yawo da gwado muke tare da Malam Isa. Kuma duk Alhamis sukan je su ziyarci kakana, shine wan yayan baban Malam Isa, baban Malam Abba, shi Malam Isa. Shi ya gaya min lokacin ba a haife ni ba ma. Domin ya taɓa zuwa mun wajen ta'aziyar baba Bagwanje, da na zo sai yake ce min gidanku ba haka yake ba. Mai sunana, gidanku ba haka yake ba. Na ce, ce ba haka yake ba. Sai da na koma na tambayi hajiya tamu, sai ta ce ai da ƙofar ba nan take ba. Lokacin da aka haife ka an yaye ka, an gama yayanka kenan aka yi rabon gado aka caccanja. To shi tun wancan lokacin suke zuwa da Malam Isa, baban Malam Abba, su je su ziyarci shi kakanmu, wan baban Malam Abba ne. Saboda haka mun gaji wannan soyayya tun tuntuni, soyayya ta alfahari, wadda in iyayenka mutanen Allah ne sai kai ta alfahari da su. Saboda haka kuma shi ya haɗa ni da shi Malam Isa, a gurinsa nake karatu. Ya ce ka tafi gurin shehi. Shi ya kai ni gurin shehi, yau gashi mun daɗe mun samu albarka. Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan bayanai da yake ita ya kamata duk makaranta a yi, musamman maganar da zaka ji mai ashafa yake da halifa namu suna game da abin da yake shafi ɗan uwan musulmi. Manzo Allah ya ce, "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum." Duk wanda baya damuwa da abin da ya shafi musulmi, kai sai dai in jifa ya shallake, me ake cewa? In shallafe ba ruwanka, sai a biya sako jiharka ko ƙasarka tukunna za ka fi damuwa. To wannan manzo Allah ya ce ba sunanka musulmi ba. A ji ana yin abu a ƙasar musulmi kana ta addu'o'i, kana nuna damuwa kamar yadda halifa yake da mai ashafa. Kuma halifa Karibu ma ina jin a gidan sarki, in na ji a rediyo, shi ma ina kwatanta wannan. Allah ya saka mata da alheri. Ana ta yawan faɗa cewa da haka ne wato shugabanni za su yi ƙoƙari su ma su iyaka nasu. Amma bai kamata sai dai ni'ima ita faɗar ta ba, kishiyarta kuma ba za a faɗa ba. Saboda haka wannan yana daga cikin alamar lallai kai ka amsa sunanka cikakken musulmi, wanda abin da yake damun musulmi kai ta faɗarsa kana kuka akan shehu. In irin waɗannan abin suka faɗa, kuka yake. Haka za ka ga a zawiya muna cikin karatu sai ya fashe da kuka, musamman idan an yi wani tashin hankali ko jama'a sun shiga a dai wannan ba za a samu kansa ba, a rikicewa yake saboda ƙaunar ɗan uwansa musulmi. To haka ake so duk mu haɗe kanmu, mu zama muna damuwa da abin da Ainihin shafi musulmi. Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka yaye mana. Kuma yayi min wata karama yanzu wadda Shehu ya taɓa min ita a littafin nan na Bahani. Akwai wani littafi da muke a gaban shi, Shama'ilur Rasul ko? To an zo wani babi da ake cewa wa min asma'ihi kaza, wa min asm, ina tabbata sunayen manzo Allah, Muhammadu Mustafa, Muhammadu Kamil, Muhammad. Sai Shehu idube ne ya ce, "Malala, ai mu ma sunan shugaba ne da mu. Menene Ali? Ai Aliyu maɗaukaki kenan. Akwai maɗaukaki kamar shugaba?" To shi yasa Malam Ibrahim yanzu ya ce in an ce masu suna Muhammadu shi ma tashi zai. To haka ma alama ce ta soyayya. Shehu ice mu ma sunan shugaba ne da mu, domin babu Aliyu maɗaukaki irin manzon Allah. Zaka Allah ya ƙara masa karama, Allah ya sa wannan ɗabi'o'i macafe su. Su ne ruhi. Duk wanda ya fi ka ɗabi'a ya fi ka a gurin Allah. Ahasinukum akhlaqan, mafifitan ku a cikin al'umma wanda suka fi kyakkyawar ɗabi'a. Kuma kyakkyawar ɗabi'a zarcewa take tana shi zuri'a ka baki ɗaya. Yanzu da ya ɗauki Malam Ibrahim ya tabbatar da shi a shafa, me ya rage wa zuri'arsa? Zuri'arsa ba ɗaukaka suka kuma ba? Duk ɗaukakarsa kuma ya daɗa ƙulle wani abu a ciki. Tun Shehu ina raye muka ga ya kwatanta wani abu wanda yanzu an yi sakaci da shi. Ka ɗauki ɗan ƙaninka ko ɗan wanka kamar kai ka haife shi. Wannan ɗabi'a yanzu ana nema a rabu da ita. To Shehu ya ɗabbaka ta da wanda ya haifa da ɗan wansa da ɗan ƙaninsa, duk shi ya ɗau ma'una sai ya musu komai. To in kai wannan, wallahi kanka ka gina. A zuri'arka ba za a dube ta a watsar da ita ba. Su ƴan uwan su ma za su riƙe zuri'arka, za su riƙe su hannu biyu. Shi yasa da abin da kai kanka zai dawowa. Muna fata mun ma wannan ɗabi'o'i Allah Ubangiji ya azurta mu da su. Wannan makaranta Allah ya ƙara ma. Sai shawara da zan bayar, dan na ga kamar an kusan zuwa sauka. Wannan suna fa daga cikin littattafai masu albarka, da ita da Ashafa Anwar Muhammadiyan nan. Shehi ya taɓa yi mana maganarta. A kula ko mutum ko ba za ka karanta ba, ka ajiye ta a gida. Akwai wani bawan Allah a zamanin Nabahani ɗin, wani malami ya ɗau alƙalami ya rinka yin ya talifi akan Nabahani, isa soke shi. To sai wani bawan Allah ya sai littafin ya gani, ya ce yanzu Shehu Nabahani aka yi wa haka? Ya ɗau littafin ya je ya kai shi gida yana dubawa. To mutumin ya saba yana yin wasu adadi na salatai da yawa, haye mafarkin manzon Allah. Wallahi dai sai shiru yayi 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 yana yin adadin nan, ɗub ya daina ganin manzon Allah. Hankalin sai tashi, ya ta yi istigasa ina da a ƙarshe sai ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi. Abinda annabi ya ce masa, ya ce, "Kaka za ka ganni ka ajiye littafin da aka soki masoyina a ciki? Ka ajiye littafin da aka soki masoyina." Ya farka, ai gari na waye, ya ɗauki littafin ya je ya ƙona. Ka ji masoyin annabi ya kai matsayin da in an taɓa shi ma annabi aka taɓa. To Nabahani Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin wannan bayan Allah, kuma littattafansa duk suna da albarka ba kaɗan ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Masoyin manzo Allah ne da gaske. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya sa mu dace. Na Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Maulan mu Shehu, Allah ya jaddada masa rahama. Kowa nan da nasa da ya koma ga Allah, Allah ya gafarta masa. Dattijan da nake gani a makarantar nan wanda duk wasu sun koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Wanda muka rage da su ga sunan sai Alhaji Abba, Allah ya ja mana kwanan su, Allah ya ja mana kwanan su. Mu ma Allah ya ba mu rayuwa irin tasu. Allah ya saka kowa da alkhairi. Salatul Fatihi. Allahumma salli ala sayyidina والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Allah ya saka alheri. Allah an tafi.